Duk da ake yi wa Murja Ibrahim Kunya 'yar TikTok kallon mara hankali, to Murja da idonta ta ga wanda ya fi ta ɗibowa da zafi. Inda a kan sun yi rigima da wata a TikTok, ta je gidansa ta zagi mahaifiyarsa, shi kuma mahaifiyarta ta riga ta rasu, ya zo har maƙabarta ya raba ƙafa a kabarin mahaifiyar wacce suka yi rigima, ya yi zage-zage, ya yi bidiyo, ya kira waccan a waya, yake cewa idan ta isa ta zo maƙabarta. Ga bidiyon nasa kamar yadda za ku gani da idonku da abin da yake faɗi.
Abin da muka yi a social media ana sawa a nemo mu, to shi ma wannan gashi nan yayi wani abu, muna jira mu ga me hukunci zai mishi, domin kuwa muddin za a dinga ƙyale irin wa'annan suna wannan rashin mutunci, tsabar rashin imani da kaucewar tunani da jahilci da ya cika maka ƙwaƙwalwa, ka je kabarin baiwar Allah ta kwanta, ita wacce ta yi maka abin, ka je can, ai ka san inda za ka ganta, ka je ka same ta, kai mata duk cin mutuncin da za ka yi mata, amma ka je kabarin mahaifiyarta. To mun zuba ido, wallahi muna jira mu ga wani hukunci shi kuma za a yi mai. Ai ba zai yiwu ma a ƙyale irin wa'annan suna rayuwa a social media suna yin haka ba. Sai ka ce dabbobi ne mu a garin, sai ka ce ba kowane mai ilimi a cikin garin, har mutum ya je ya ringa yin irin wannan abin a zuba musu ido. Haka za a zuba musu ido a ƙyale su, ire-iren su su ta rashin mutunci a cikin garin nan har zuwa kabari. Kowa ya fito ya wallafa abin da ransa yake so. Wani irin musifa kuke so ku janyo mana a ƙasa da bala'in rayuwa? To muna zuba ido mu ga wani hukunci za a yi mishi kuma wani mataki za a ɗauka a kansa.
To sai dai mu ce Allah ya kyauta, Allah ya ganar da matasanmu, domin intanet ta lalata wasu tunaninsu, wasu tarbiyyarsu. To ga shi tana nema ta taɓa imanin mutane. Abin al'ajabi, inda ake zuwa a tuna Allah, wani kuma nan yake zuwa ya zage-zage, ya yi bidiyo, ya yi ashar, ya yi tsinuwa, ya Allah wadai. To Allah ya kiyaye mu, ya ganar.